Kallo. Ka yi shigar mata a yara na maka ɗan gwalo. Ka zo ka gitta, ani kuma za ni sayan yalo. Na gaza yin haƙuri ya shi ne ka gana bullo. Shehu ka banni kawai bai wuce sharin mata ba. Zafin kai ya saka ban san ne haka ni ma ba. A kai ma shaida ne ina kyauta wa iyalina. Ba na son rigima kan harka na abinci na. Nama ne na miya, ana kawo wa iyalina. Ta ki ta girka mun raina shi ne yayi kuna. In ka yau ƙarin aure, ya Allah baka da kuka ba. Ai mata biyu ne ka sha rigimar baka gano ba. Aure sai na yau ba zan zauna da mata ɗaya ba. In ba ni guri na wuce ba kya sauyan kudiri na ba.
Alkawari fa kamun ba za ka yi ƙarin aure ba. Akan wannan maganar ba zan iya samun bacci ba.
A ki bani guri na wuce na kwakwa na tura a bar banza. A wannan kukan da kike ba zai sanya na ji komai ba. A ai haka maran nan na baki tuwo kika min gabza. A aure sai na yau ba kya sauyan kudiri na ba. Da na ce ki gyara sai ki yi min kallon banza. Ani mai taurin kai ba zai kima a gurina ba.
Soyayya dan Allah nake maka in baka manta ba. Ban yi zaton wata ran za ka saka ni a kunci ba. Na maka alkawari ba zan daɗa bata marai ba. Mummunan ƙudiri ba zai wuce ƙarin aure ba. Zan yi ma ladabi yadda baka daɗa kuka ba. Hawa Kulu ce taka gani gaban ka kayo duba.
Ya a karko sai a kwashi, ya kyawun kira sai kwarya. A kunama dabba ce mai ladabi ladabin ƙarya. Mata yan yanzu da dama na da rasar kunya. Dan neman waraka tilas zan bidimin jirya. Me bin addini wacce take bisa tarbiyya. Aure zan ƙara ba zan zauna da guda ɗaya ba.
Masifa ƙura ce kaiton wanda ya taso ta. Batun ƙarin aure bana so na ji kafurta. Da ma kai haƙuri mu zauna ne haka nai fata. Sayo nono da fura zan dama maka ɗan gata. Hauwa Kulu na gyara zan yi daban a cikin mata. Biyayya har ladabi baka da ɗayin zargina ba.
Aure sai na yau ba zan zauna da mata ɗaya ba.
Akan wannan maganar ba zan iya samun bacci ba. Alkawari fa kamun ba za ka yi ƙarin aure ba.
In ba ni guri na wuce ba kya sauyan kudiri ba.